لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwanmu a cikin wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi, littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Yau muna yini na 11 ga watan Rabi'ul Akhir, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 25 ga watan 10 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 45 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah za mu tashi farkon hadisi na 36. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Allah, muna roƙon ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, ka ba mu damana mai albarka. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya ce alhadisu salisu wa thalathun, hadisi na 36. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisin Aba Huraira, Allah ya kara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man naffasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya yaye wa mumini wata damuwa, min kurabid duniya, daga cikin damummaki ko damuwa ta duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwa ta ranar tashin kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, manzo Allah ya ce duk wanda ya yalwata ma wanda yake cikin kunci, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai yalwata mai ya bashi sauƙi duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufawa musulmi asiri, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai rufa mai asiri duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, Allah zai rinka taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana taimakon dan uwan shi. In bawa yana taimakon dan uwan shi, to Allah zai taimake shi dalilin taimako da yake wa dan uwan shi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya dafa hanya ko ya hau saman hanya ta neman ilimi, ya nemi ya hau hanya domin neman ilimi, to sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Da wannan hanyar ko da wannan ilimin Allah zai sauwake mai hanyar tafiya gidan aljanna. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi Su jama'a ba su taɓa taruwa ba daga cikin ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna masu karanta littafin Allah, alqur'ani kenan, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna ɗaukan darsuka da yake ciki, ma'ana ilmuka waɗanda suke da alaƙa da alqur'ani, illa nazalat alaihimus sakina, face sai Allah ya sabka musu da nutsuwa, wa ghashiyatuhumur rahma, Allah ya sa rahamarsa ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah zai ambace su a fada shi a tsakanin mala'iku, ambato na jinjina da yabawa. Wa man abta'a bihi amaluhu, duk wanda aikin shi baya baya da shi ya sanya shi tafiyar hawainiya, lam yusri bihi nasabuhu, to dangantakarsa ba za ta kai shi gaba ba, dangantakarsa ba zai sa mai zama na gaba. Duk wanda ya bari a wajen aiki ya zama kuta, to dan yana da dangi malamai ko yana da dangi annabawa ko ma waye, to dangantakarka da zuwa ga wannan kin ba zai amfane ka matuƙar ba kai abin da zai amfane ka ba a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi yana da girma kuma yana da darsuka masu tarin yawa. Amma kafin mu je zuwa ga darsukan hadisin, hadisin ya zo ko kuma wani ɓangare daga hadisin an same shi daga hanya daban-daban. Akwai ruwaya ta sahihain, ruwaya Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yaslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa kuma baya ƙyale shi ya fita harkarsa. Yace wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati. Duk wanda ya kasance cikin buƙatar dan uwansa, ma'ana yake ƙoƙarin biyan buƙatar dan uwansa, to shi ma Allah zai biya mai buƙatun shi. Wa man farraja an muslimin, duk wanda ya yayewa wani musulmi damuwa, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye mai shi ma damuwa daga cikin damuwaki na ranar tashin kiyama. Wa man satara musliman, duk wanda ya ruhawa musulmi asiri, satara Allahu yawmal qiyama, Allah zai susuce shi ranar tashin kiyama. Haka akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabihi, duk wanda ya yaye wa mumini damuwa daga cikin damuwa da muminin yake ciki, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi ma Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwaki na ranar tashin kiyama. Wa man satara ala mu'minin auratahu, duk wanda ya ruhawa musulmi asirin shi, ya suturce mai al'aurarsa, satarahu Allahu auratahu, shi ma Allah zai ruha mai asiri, suturce mai al'aurarsa. Wa man farraja an mu'minin kurba, duk wanda ya yaye wa wani mumini damuwa, farraja Allahu anhu kurbatahu, shi ma Allah zai yaye mai damuwarsa. Haka akwai ruwaya hadisin Salma ibn Mukhallad daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man naja makruban fakka Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Wannan hadisai da sauran hadisai waɗanda ba mu ambata ba masu tarin yawa, za ku ga wani ɓangare, musamman ma ɓangaren farko na wannan hadisin da muka ambata. Idan muka koma farkon hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya yaye wa wani mumini damuwa daga cikin damuwar duniya, to nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi ma Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwa ta ranar tashin kiyama. Wannan yana daga cikin wani nau'i na abin da malamai suke cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamako daidai da aiki da ka aikata, wanda kuma akwai nassosi masu tarin yawa a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah yake cewa: hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda manzo Allah ya ce: inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Sani dai Allah fa yana tausayawa bayinsa masu tausayi ne Allah yake tausayawa. Sannan.
Na kuma haka manzo Allah a gehen azaba ya ce inna Allah yu'azzibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah yana azabtar da waɗanda suke azabtar da mutane a duniya. Kaga sakamako daidai da aiki, jaza'an wifaqa. Manzo Allah sallama ya nuna mana cewa falalan yayi damuwa, al-kurba, wanda malamai sun fassara ta da ashiddatul azima, tsanani mai girma shi ake cewa al-kurba, wadda za ta samu ɗan adam, ta samu mutum, ta ɗimautar da shi, ta sa shi cikin damuwa, wanda ya hudda ma mutum wannan damuwar ta mai sauƙi ne a cikin wani hali da ya shiga. Kamar mutum ne ya shiga cikin wata dabaibaya, an dabaibaye shi ko an sa shi cikin wani kaso ko ya faɗa rijiya, kaga ya shiga matsala. Sai ka zo ka fuddo shi daga cikin wannan rijiya da yake ciki, hakika ka mai babban aiki wanda ba zai mance ka ba. To irin wannan aikin, irin wannan damuwa da ya shiga ita ya ci ma kurba, ashiddatul azima, tsanani wanda yake na ƙarshe. Misali mutum ya faɗi baya da lahiya, babu jini a jikin shi, har fata ta fara fari, sai ake buƙatar jini, ya zo ka kwanta ka ce a kwashi jini a zuba mai. Yana cikin wannan yanayin sai a ɗauki jini a bashi, da ikon Allah sai ya tashi, kaya ya mai damuwa. Da dai misalai masu tarin yawa wadda za su iya shiga ƙarƙashin wannan. To a tanfis, wanda shine yayewa, ko at-tafrij, fitar da mutum a cikin wannan matsala, kamar yadda muka gani a cikin hadisin Abdullah Ibn Umar, kuma haka hadisin Ka'ab ibn Ujra ya hada mana su gabaki ɗaya. Wannan yana shiga babi daban-daban, kamar yadda za mu ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, hadisi marfu'i, yake cewa ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allahu yawm al-qiyamah min thimaril janna. Duk wani mumini da ya ciyar da wani ɗan uwansa, ɗan uwan da ya shiga yunwa, yana jin yunwa, sai ka kame abinci ya ci. Yana jin yunwa sai ka bashi ya ci, to Allah zai ciyar da kai daga cikin ‘ya'yan itacen aljanna. Duk muminin da ya ciyar da ɗan uwan shi abinci a nan duniya, yana jin yunwa, ya shiga matsala, ka kame abinci ya ci, ya ji daɗi, yunwa ta tafi, kaga ya shiga damuwa, yunwa bala'i ce. To ya shiga yunwa sai ka bashi abinci ya ci, to Allah zai ciyar da kai daga cikin ‘ya'yan itacen aljanna. Allah ya ce wa ayyuma mu'minin saqa mu'minan ala dham'in saqahu Allahu yawm al-qiyamati min ar-rahiq al-makhtum. Duk mu'minin da ya shayar da ɗan uwan shi mumini da yake cikin kishi, ya shiga ishirwa kamar ya mutu, baki ya bushe, to Allah zai shayar da wanda ya wannan daga rahiqul makhtum. Allah zai shayar da shi daga cikin rahiqul makhtum. Saboda me? Ya shayar da mumini ɗan uwan shi a nan duniya lokacin da yana cikin buƙata. Haka manzo Allah sallallahu ya ci gaba da gaya mana wa ayyuma mu'minin, duk muminin da ka sa mu'minan ya tufatar da wani ɗan uwan shi mumini ala ura, lokacin da yake tsirara baya da tufafin, kasahu Allahu min aljanna, Allah zai tufatar da shi daga tufafin aljanna. Kuga ashe wannan yana nuna muna damuwar za ta iya zama ta abinci ce, ko ta abin sha ce, ko ta tufafi ne, ko na wani abu daban ne. To kaga mumini dan uwanka ya shiga wannan damuwa musamman ta buƙata, sai ka zo ka hudda shi daga wannan damuwar, to yana sa Allah subhanahu wata'ala kai kuma ya sakan ya ma a irin lokacin da ka shiga damuwar, Allah ya fidda ka ya baka abin da yake wanda kai a nan duniya. Haka hadisin Anas shi ma marfu'i yake cewa wani mutum min ahlil janna yushrifu yawmal qiyama ala ahli nar. Kun san ranar daɗin aljanna, kana cikin aljanna kawai.
Kawai sai ka ce so kake ka je ka ga inda ake azabtar da mutane. Bari in leƙa wuta in gaya su waye a can suke ake babbakawa, su ake soyawa. To Allah zai kaddara wani mutum yana cikin aljanna, yana cikin hutun shi, ya tuna ya ce kallo yake so ya kawai, yana so ya kalli kayan dariya. Sai ya je kamar yadda Allah ya ba mu labari dama a cikin Alkur'ani, sai ya zo a buɗe mai, a yaye mai wuta ya rinka kallo, ba zahinta ba, a zai kalli abin da yake ciki. Yana kallon daga cikin ‘yan wutan wani yana ce yana shan azaba. Fa yunadihi rajulun min ahlin nar, sai wani daga cikin ‘yan wutan nan sai ya kirayi sunan shi, ya ce ya fulan hal ta'rifuni, ya wane ka gane ni? Fa yaqulu la wallahi ma a'rifuka, kai ban san ka ba wallahi. Man anta, wane ne kai? Fa yaqulu, sai ya ce ana alladhi mararta bi fi dari dunya, aka mance ni? Ni ne wanda wata rana a duniya ka wuce ni, fastasqaitani, sai ka nemi, kana jin ishirwa ka neme ni in shayar da kai shurbatan mimma, kace ko ɗan kurɓi ɗaya ne, ni kuma ban yi wata wata ba, fasakaituka, na shayar da kai, ka mance ni, ka mance? Sai Allah ya sa ya tuna, sai ce kad araftuka, wallahi na gane ka, me kake so? Sai ce fashfa li biha inda rabbika, shayar wannan da na ma nike so dalilin ta ka tuna na ma alkhairi, ka je tunda ku ne kusa in fada Allah, ka je ka ce Allah ni ma a tausaya mini. Yace lalle ka mini alkhairi, ni ma zan je wajen Ubangiji na in tambaya. Fa yas'alu Allah ta'ala, sai ya zo ya tambayi Allah, fa yaqulu, sai Allah ya gaishe ce ka san yan aljanna ba abin da zaka nema a hana ka. Sai ya zo ya ce shafi'ni fihi, Allah ina so a bani in ceci dan uwana wancan. Fa yu'maru bihi, sai a bashi lasisin wannan, a bashi dama a ce je ka. Fa yukhrijuhu minan nar, dalilin wannan shayarwa da ya mai a duniya cikin buƙata, sai Allah ya bashi dama sai ya zo ya fidda shi daga wuta ya maida shi aljanna. ‘Yan uwa, in muka tsaya a nan kaɗai hadisin nan ya isar muna da saƙon da yake cikin wannan hadisi, kuma zai ƙara tabbatar muna bayaninmu da muka yi a hadisinmu na 35. Wala yahzulu, ba ka tozartar da ɗan uwanka, wai kaga ɗan uwanka yana cikin buƙata, ka yi abinka ka tafiya ka ƙyale shi, wannan kanka kama, kanka kama. Ka gani fa ɗan wuta wanda yake cikin wuta, Allah zai taimake shi, wancan ya so ya yi kallo, ya zo cikin kallon nan yake hango shi, da ya hango shi kuma Allah ya sa hakan za ta faru, ya kiraye shi, shi kuma ya saurare shi, yake tambaye shi cewa ka gane ni? Yace ban gane ka ba. Ya za a yi a gane ɗan wuta alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa wanda ya ni'imtu a nan duniya, ya ji daɗi iyakan jin daɗi, ya more iyakar morewa, bai taɓa ganin wahala ba, bai taɓa ga ɓacin rai ba, bai taɓa ga matsala ba. Idan ya mutu a gobe kiyama aka ɗauko shi, in bai bi Allah ba, aka yi tsumi, aka tsoma shi cikin wuta da ake tsoma Lipton, aka ɗan tsoma shi aka fidda shi, aka ce ya wane ka taɓa sanin jin daɗi a rayuwarka? Zai mance kalma ta jin daɗi bai san ta ba. Ina kake tamahanin wanda ya wata ana azabtar da shi, ta aka za a gane shi? To amma Allah zai kaddara ya gane shi ta ga wannan ba gagarumin aikin da ya aikata. Me ya mai aikin nan shine ya shayar da shi shayarwa guda ɗaya na ruwa, wala Allah kofi ne guda ɗaya, wala Allah fiya wata ne, wala Allah ma wani abu ne wanda bai kai hakan ba. Allah ya kaddara ya yi wannan aikin, dalilin shi Allah zai sa a hudda shi daga wuta a sa shi aljanna. Don haka mu koyi yin alkhairi a rayuwarmu. Duk lokacin da muka ga wani yana buƙatar taimako mu taimaka, ba mu san ba wani aikin ne za mu yi ya zama dalilin ceton mu gobe kiyama. Wannan an yi saka a sakayya, an yi sakamako Takardar shi da duk wani abin da za a yi da duk rahama an ƙi da sai baya daga cikin waɗanda za su dace da bonus, an yi wuta da shi. Amma wancan aikin duk da an auna shi bai kai a kai shi aljanna ba, yana da wani ɗan uwa da ya taɓa taimakawa a cikin aljanna. Ashe ka taimakawa mutanen kirki kaɗai jari ne a gare ka. Ka taimakawa mutanen kirki a rayuwarka shi kaɗai ya ishe ka jari. Saboda idan wa'annan mutanen kirkin Allah ya kaddara ko da kai kana cikin wuta suka zo ka gansu, to in Allah ya yarda kakaka ta yanki saka. Ma'ana aikin alkhairin da za ka yi su ba za su zama ba, tunda mutanen kirki ne ba za su zama ba masu kafircewa alkhairi. Alkhairin da aka musu in sun tuna kuma za su je gaban Allah subhanahu wata'ala su nemi ceto. Manzo Allah ya ce qurbatan min qurbi yawmil qiyamah. Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwa da suke a ranar tashin kiyama. Amma da ya zo a na lahira, man nafasa an mu'min kurbatan min kurabid duniya, ko kurabid duniya, daga cikin damuwa, kuma an man nafasa an mu'min kurbatan min kurabid duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya ce kurbatan min kurabi yawmil qiyama, damuwa daga cikin damuwa, bai ce kurabid duniya wal akhirah ba. Dan kada ka ce a'a tunda kayi kaza kana jiran sakamako a nan duniya, wanda Allah zai iya baka shi a nan duniya. Amma za mu zo mu gani a sauran abubuwa irin sutoce musulmi da sa musulmi sauwaka mai kunci, za a gani manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo da shi duniya da akhira. Malumai suka ce munasabar shine munasabar da yasa ana aka ce kurabi yawmil qiyama, saboda damuwar da mutane za yi alkurba ko alkurba ko alkurab, kamar yadda aka fasara aka ce ashada'id al'azima, tsanani ne na ƙarshe wanda kuma ba a rayuwarka wala Allah so ɗaya za ka shiga irin wannan matsala. Wani ne ‘yan fashi suka tare shi, yana ganin ya hallaka, sai Allah ya baka iko sai ka kuɓutar da shi. Kaga irin wannan damuwa wala Allah so ɗaya za ta maimaito a rayuwar mutum. Ya yi wani ya zo ya idasa rayuwarsa har ya tafi irin wannan damuwa ba ta zo ba. Ko mutum ya shiga hanyar Libya, za a yi Libi cirani a cikin Sahara, ruwa ya ƙare musu, kwanta suna jiran mutuwa, sai ku zo da ruwa ku ba su. Irin wannan wala Allah ba wani ba zai taɓa shiga irin wannan damuwa ba, ko a cikin daji ko makamantan haka. Ashe dan haka nan irin wannan in ka same shi to dama ce ta samu. Nama ne a gashe irin wannan, sai kai ƙoƙari ka ribanci wannan lokaci. Tun lokacin da ka ga wannan gaji, a kai mahaukaci ne, a nan ba a taimakon mutane, in ka taimake su kai za ka mutu. Haka wannan wahayin shi, wahayin shi ɗan sai mutum in ka taimake shi kai sai ka mutu. Wannan wahayin shaiɗan ne. Ka yi bakin abin da za ka iya, abin da yake ƙarfinka ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga ashe don haka nan aka kirayi wannan kurba. Tsanani ne na ƙarshe. Tsanani ne na ƙarshe. Don haka wanda ya yi wannan, Allah zai aje mai sakamakon sai gobe kiyama. Allah zai aje mai sakamakon shi sai gobe kiyama. Akwai hadisai waɗanda suke tabbatar mana da wannan. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai tattara al-awwalin wal akhirin fi sa'idin wahidin. Allah zai tattara na farkon mu da na ƙarshe a farfajiya guda ɗaya. Fa yusmi'uhum ad-da'i, sai mai kira yayi kira kowa ya ji, kowa ya zaka ya rinka zazzare idanuwa, wata dunu shamsu min, a matsar da rana kusa da su. Sai maza Allah ya mana bayanin ga kurba za a shiga a nan a hilin kiyama, ya ce fa yablugun nas min al-kurabi. To a nan ne mutane za su shiga irin wannan damuwan tsanani, wal ghammi, da shiga takuruwa da kunci, ma la yutiquna wa la yahtamilun, abin da ba sa iya jure mai, ko kai waye baka iya jure ma wannan matsalar.
Fa yaqulu an-nas ba'dhum li ba'd. Kuna tuna hadisin shafa'a ko? Sai sashe a dinka cewa sashe, ala tarawna ma balagakum, ba ku gani ba yanzu damuwa da aka shiga ko ya tsaya, me muke jira ne? Ala tanzurun, ba za a yi bincike ba a duba a ga man yashfa'a lakum inda rabbikum, waye zai je ya nemi ceton a wajen ubangijin? Me yasa aka yi wannan? An shiga damuwa, ana neman waye waye, wani Allah mutum ɗaya ne, kuma haka ma zai faru. To kun ga ashe damuwa da za a shiga tashin kiyama. Sannan haka akwai hadisai da dama. Hadisin Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ba da labari, ya ce tuhsharun nas, za a tayar da mutane huffatan urratan ghurala, za a tada su ba takalmi, babu tufafi, ko kaciya babu. Qalat fa qultu, Ummul mu'minin tace sai nace, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, a tashi ba tufafi ba kaza, ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'dhum ba'dha, maza da mata ana kallon juna. Eh, manzo Allah ya ce ke al'amru ashaddu min an yaqummahum zalika. Al'amari ya yi ƙarin wani mutum ya san wayo mace ce a wajen shi. Eh, mutum ya riƙa tuna wannan mace ce ko mace ta tuna namiji ne, dama ce ta samu. Walillahi masalul a'la. Ko a rayuwa na nan duniya, in lakuru gurza ta kai a sa su ban ɗaki da maza da mata a yi wanka, baka sanin ma gehen ka mace ce ko namiji, gurza ta kai gurza. Eh, kai ne hankalinka a kwance, ka ci ka ƙoshi, ko turmi ka gani an ɗora mai zane sai ka yi ka tafi halin wani abu. Haka Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi na Abdullahi da Umar, Allah ya kara musu yarda, a ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, yau mai yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi gaban ubangijin talikai, ya ce za a tashi ɗaya daga cikin mutane idan ka kalle shi zufa har ta zo kunne, zufa har ta zo ta tsirhe ta riƙe kunnensa. Hadisin Aba Huraira wanda mun karanta shi ranar Alhamishi, cewa mutane za su yi zufa ranar tashin kiyama, zufa za ta yi rinka zuba ƙasa, ta rinka zuba ƙasa, he ta kai zira'i 70 a ƙasa. Sannan haka za ta taso, akwai wanda za ta mai linzami, akwai wanda zufa za ta liƙe mai baki. Ashe matsala ta kai matsala. Haka hadisin al-Miqdad daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yake cewa za a kusar da rana, shi ma mun karanta shi, ƙarƙashin kawunan mutane ƙarra mil, ya ce kamar mili guda ko milai ne ko mili guda biyu, ya ce ranan nan za ta babbaka su. Ya ce mutane za su zama zufar da za a yi gwargwadon ayyukansu. Ya ce faminhum man ya'khuzahu ila aqbaihi wa minhum man ya'khuzahu ila rukbatayhi. Akwai wanda zuba shi bakin idon sawu, akwai wanda zuba shi daidai gwiwa, akwai wanda kuma zufa za ta zo zuwa ga tsatsonsa, aqwaihi. Wa minhum man yaljimuhu iljama, akwai wanda ta mai linzami za ta haɗe shi. Wannan wa duka azaba ne da bala'i da damuwa na shiga wanda za a shiga a gobe kiyama. Ashe wannan yake nuna mana akwai damuwa gobe kiyama. To sai mutum ya yi abin da Allah zai fitar da shi da cikin wannan damuwar a gobe kiyama. Menene zai hudda ka daga cikin damuwar? Shine aikin da za ka aikata a nan duniya. Hadisin Uqba dan Amir, hadisi marfu'i, ya ce gobe kiyama idan aka tashi, kullum ri'in fi zilli sadaqatihi, kowane mai sadaka, kowa yana cikin ƙarƙashin inuwar shi ta sadaka har a ida hisabi. In kai mai sadaka ne, to kana da inuwa da zaka tsaya. Duk wahalan nan na rana da dababbuwa yake, in kana sadaka za a sanya ka a cikin inuwa ka ta sadaka. Ai kaga yayi daidai da hadisin da muke bayani, yayi daidai da wannan gaba da muke bayani. Idan ka zama mai sadaka, to za ka tashi a cikin sa. Wani za ka ga ita nashi ga ɗan speed Yana sadaka amma kaɗan ce. Wani ko za ka ga inuwa ga ta nan ko'ina yana morewar shi, saboda mutum ne mai sadaka, yana taimakon mutane. Allah ka sanya mu cikin masu taimako. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sawwaka ma wanda ya shiga kunci, Allah zai sawwaka mai duniya da lahira. Wannan ma yake nuna mana ashe za a shiga kunci, bancin damuwa mai tsanani akwai kunci kuma. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana a cikin Alkur'ani cewa kafirai fa suna cikin takuruwa, damuwa. Alal kafirina ghairu yasir wa kana yawman alal kafirina asira. Allah ya ce yinin kiyama fa ba sauƙi ga kafirai. Kai Allah ya ce rana ce wadda take da matsala ga kafirai, babu sauƙi ga kafirai. Ashe akwai kunci, akwai damuwa a gobe kiyama. To sai aka ce mu sawwaƙawa masu waɗanda suke cikin kunci na nan duniya, domin mu ma Allah subhanahu wataala ya sawwaƙa mana. Sawwaƙawa ta ga hanyar dukiya. Misali sawwaƙawa ta dukiya, Ibn Rajab yake cewa bi ahadi amraini, kana iya yin shi ta ga hanyoyi guda biyu, ɗayan biyu kin nan. Kai ne ka ba da bashi, kake ba mutane bashi, shikenan sai ka zo mutum baya da bai samu ba, lokaci yayi da za ka amshi bashin ka bai samu ba, shikenan ya kace to ka je haka samu, na ƙara ma sati biyu ne. Ka sauwaka mai, zai ji daɗi, zai ji daɗi. Wallahi akwai wanda idan ana bin shi bashi ko masallaci baya so, saboda ya san kumya. Wani kuma a shi ba ruwan shi, bai san kunya ba, saboda ya ma wancan, ya ma wancan, ya ma wancan. To a bashi yana sanya mutum matsala. Allah ka raba mu da bashi. To kaga kuma ma Allah dama yayi umarni, wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. In ka ba da bashi mutumin da baya da yana cikin kunci, Allah ya ce to a sauwaka mai, a ɗauka, a ɗage mai kafa har zuwa lokacin da ya samu. To yin hakan kuma yana jawo ma mutum gobe kiyama, kai a nan duniya Allah ya ma sauƙi, kuma gobe kiyama Allah ya ma sauƙi. Rayuwarka ya ka samu buɗi a rayuwarka. Wannan al'amari na farko, taimakawa, sauwaƙawa da dukiya. Al'amari na biyu shine wanda ka ba bashi, gashi ka zo neman bashi ka iske wa an su ma irin ka 10 suna neman bashi, kuma ka kalla wani gidan shi ko tukunya bata hau ba, sai ka ce wani bashin nan nawa da nake bin ka na yafe, na yafe maka. Ko kuma a'a, ka gani yana cikin matsala, yana ta ɓoye-ɓoye, har wani mai gulma ya fara kama gulma, yana bin wani bashi, shi yasa ka gani baya biyo layin nan. Shikenan sai ka je wani na ji ana bin ka bashi, ga wannan ka je ka biya bashin ka. Ka sawwaka mai. Ya zo hadisi na Aba Huraira, hadisi Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin wani mai ɗan kasuwa, kana tajiran yudayinun nas. Ɗan kasuwa ne yake ba mutane bashi. Fa idza ra'a mu'siran, idan ya ga mutumin da yake cikin matsala, yake cikin takuruwa, yake cikin matsin lamba, qala lisbiyani, zai ce wa yaran shi tajawazu an, ku ƙyale shi, ku bar shi, da Allah an ya tajawaza anna, mu ma yayi Allah ya ƙyale mu cikin kurakurai da muke, ko Allah ya yafe mana. Yana mutuwa fatajawaza Allahu anhu, sai Allah ya ce duk abin da yake tsakanina da kai na yafe. Bashi yake badawa, idan ya zo amsa ya ga mutumin fa kai yana matsala, sai ce a ƙyale. Yaran ma wasiya yake musu, kada ku amso bashin wanda yake cikin matsala. Sai Allah ya ce to kai ma na yafe maka. Haka akwai hadisin Huzaifa da Abu Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud. Dukkanin suka ce sun ji manzon Allah sassan yana gayawa. Wani mutum ne ya rasu. Faƙila lahu, wannan mutumin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aka tambaye shi, kamar manzon Allah yana ba da labarin wani ne ya ga cewa wani ya mutu, sai ya ga mutumin nan a cikin rahamar Allah. Sai ya ce wani kai ne a cikin rahamar Allah, bima ghafara Allahu laka, ya aka yi Allah ya yafe ma duk laifin da kake? Ce ai Allah ya bar rahama. Yace Na kasance ubayi'un nas, muna kasuwanci da mutane. Ina ba da bashi, ina ba da aro, fa atajawaz anil musir, wanda ba ya da sai in dan daga mai kafa. Wanda kuma yake cikin kunci sai in sauƙaƙe mai. To a dalilin Allah ya yaye min da na mutu. Ni ma Allah sai ya yaye min dukkan laifina. Shi kun ga sauwaƙawa wanda yake cikin kunci, ba wai in ka ga mutum yana cikin damuwa ka ƙara matse shi ba. Irin hadisin mutanenmu na Afirka, shugabanninmu, talaka aka ce gyaɗa ce. Eh, kun san yadda gyaɗa take ko? In kana so ka yi mai, sai ka matse ta ta hudo mai. Haka suke yi. Sai a sa talaka matsala kuma sai a bi shi kuma a ƙara matse shi a ce akwai kuɗi. Eh, in ka sayi moto a ce ka mai takardar jika 100. Ko ga rashin imani. Ka yi takardar bayan wata 3 a ce wannan ta mutu. Eh, kowa ya mata rai da. Ka yi takardun gabaki ɗaya sai a rinka minka ina hullar kwano. Da motanka a amsa ko motarka. Gashi nan abubuwa na takurawa na keta da bakin ciki. Ba sa ƙirguwa. Yanzu gashi nan an maido bariyar bariyar ne, yanzu ka bi layin nan za ka ga damu, za ka ga matsala. Duk damuwa nan da ake ji, shinkafa ba ta sayuwa, ba ruwan wani in kai haɗu da kai so yake ci a jikinka. So yake ƙara sa ka matsala. Sai a ce ai talaka kamar gyaɗa ne. In ka ba zai huɗu duk kuɗi yana gindin talaka. Ina kuɗi a jikin talaka? Mutum yana ƙatuwar hamma minti 5 bai liƙe baki ba. Wai aka ce wai kuɗi yana gindin su. Kuma wallahi ban huda kowa ba, duk da kake ganin su 'yan siyasan mu da majagororin duk suna da wannan hali. Don haka ba wani wanda zaka zo ya ce to tunda ni na samu mulki mun yahe ma talaka kaza, mun yahe ma talaka, a'a kayya nashi shi ma zai kawo tas sabo kal, talaka ya rinka shan wahala. Allah ruha mana asiri. To kuma haka shi ma talaka tsakanin su cikin mu'amala. Sai ya ji an ce a ai wani an kama shi ana min shi bashi ba biya an kai shi kaso, ce to wallahi ni ma zan je. An kama shi ana bin shi bashi bai iya biya ba, an je an kulle shi, ya ce to ni ma wallahi sai ya ban nawa. Ko gidan shi nan da yake ko iyalin ya saida a biya ni, sai ya je karsa shi cikin matsala. To wannan baya daga cikin halin ƙwarai. Kaga ashe wanda yake neman Allah ya mai sauƙi ba takurawa mutane zai yi rinka yi ba, sawwaƙawa mutane zai rinka yi. Abu Qatada, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yunajjiyahu Allah aw an yunjihi Allah min kurabi yawmil qiyamah, duk wanda yake fata yake son ya haɗu da Allah, Allah ya kuɓutar da shi daga damuwar tashin kiyama, to yayi ƙoƙari ya sauwaƙawa al-mu'siri wanda yake cikin matsala, kunci, damuwa, aw ya da'anu, ka sauwaƙa mai kuma ka yafe mai gabaki ɗaya. Hadisai suna da yawa. Akwai wanda manzon Allah yake cewa man anzara mu'siran, duk wanda yake bin wani bashi ka zo amsa ya ga yana cikin matsala, ya ce to na ƙara ma wata ɗaya, na ƙara ma sati ne, ko kuma awwada anhu, ko ya ce na yafe mai, to azallahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Allah zai sa ka cikin inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Abdullahi ya Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da ma'aikinsa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai man arada an tustajaba da'watuhu, duk wanda yake son a amsa addu'arsa, duk wanda yake son in yi addu'a Allah ya karɓa, ko kuma yake neman Allah ya yi mai damuwarsa, to yayi ƙoƙari ya sauwaƙa ma mai wanda yake cikin kunci. Kana so in ka ce Allah, Allah ya karɓa ma, kana so in ka shiga damuwa Allah ya fidda ka daga cikin wannan damuwa, to kayi ƙoƙari wanda yake cikin kunci Sawwaka. Ga wannan gaba biyu ko? Gaba ta farko mun yi bayani ne akan me? Mutumin da yake cikin damuwa, damuwa mai tsanani, ka taimake shi. Mutumin da yake cikin kunci, ka sawwaka mai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce mumini, to Allah zai suturce shi duniya da lahira. Hadisin Abdullahi dan Abbas, man satara aurata akhihi muslim, wanda ya suturce al'aurar dan uwan shi musulmi. Musulmi ka san wani sirrin sa, karwa mai asiri, satara Allahu auratahu yawmal qiyamah. Kai ma Allah zai ruha ma asirin ran tashin kiyama. Wa man kashafa aurata akhihi almuslim, wanda ya tona wa dan uwan shi asiri, kashafa Allahu aurata, Allah zai tona asirinsa har sai Allah ya tozartar da shi a cikin gidan shi. A gidan shi ma sai ya samu matsala. Haka hadisi, wani hadisi na Uqba dan Amir, man satara ala mu'minin auratahu satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Haka daga cikin magabata ana rawaito wani magana da suke faɗa, wani magabaci yake cewa adraktu qauman lam yakul lahum uyub. Yace na riski wa'ansu mutanen da ba su da ko aibi ɗaya, mutum ne gashi nan tas, masha Allah wal Allah, inda zalim alin zai wuce zaka ce ga dan aljanna, amma mutanen nan ba su da wani aibi ba. Fa zakaru uyuban nas, kawai sai suka mai da aikin su shine ambato aibobin mutane, su ba su da, sai suka rinka aibato aibin mutane. Fa zakaran nasu lahum uyuba, sai mutane suka rinka, Allah sai ya sanya musu aibi, mutane suna ambata, ba su da, amma dalilin shagaltuwa da ambaton aibin mutane sai Allah ya sa musu aibi. Yace wa adaraktu qauman, kuma na riski wa'ansu mutane, kanat lahum uyubun, suna da aibubbuka, fakaffu an uyubin nas, sai suka kame, kufu an uyubin nas, suka kame game da ambaton aibun mutane. Fa nusiyat uyubahum, fa nusiyat uyubuhum, sai aka mance ma aibukan su, sai aka kan su da aibi. Masu aibi ne, amma da suke sun kame game da ambaton mutane, sai aibukan su ma aka mance da su. Wannan magana ta wannan magabaci tana nuna mana duk wanda ya maida tonan asirin mutane shine aikin, to shi ma asiri shi zai tono. Ko da baya da abun tonawa, Allah zai sanya a tona mai. Wanda kuma ya rinka gudun shiga mutuncin mutane, to ko da yana da abun faɗa, Allah zai rufa mai asiri. Ko da yana da abun faɗa, Allah zai rufa mai asiri. So da yawa yake zama abu mai kyawu ka yi shiru game da ambaton mutane don Allah ya rufa ma asiri kai ma. Da ni da kai da shi da su, kowa aibubuka ne muke yawo a ciki. Amma menene zai ruha asiri aibin mu ya zama babu shi, a dinga kaman babu shi? Shi ne mu mu ƙyale, mu kula, mu shagaltu da namu, mu shagaltu da ruhawa kanmu asiri, sai Allah subhanahu wata'ala ya ruha mana asiri. Akwai mutane ƙarƙashin aibi da ambatonsa, kamar yadda malamai suke cewa mutane sun kasu kashi biyu. Akwai mutumin da kana masturan la yu'rafu bi shay'in min al-ma'asi. Mutum Allah ya ruha mai asiri, ba a san shi ba da aikata laifuka. Kawai sai aka yi rishin sa'a, shaidan ya ɗauke shi, talalabiya ta ɗauke shi, ya aikata wani laifi, kai sai ka gani. Wallahi in kana son tsira ka duniya da lahira, yanda ka gani kai kaman baka gani ba. Mutumin kirki da kace za ka tona mai asiri don wani abu da ya aikata, wala Allah tun da kake a rayuwarka baka taɓa gani ba sai wannan. To kaman buɗewa kanka ne ƙohohi na tonan asiri har zuwa tashin kiyama. Ka rinka bin mutumin kirki, ka rinka cewa wannan malamin da kuke ganin shi kamar Ahlus sunna, ai Kurakurai gare shi. Miye kurakuran shi? Sai ka je ka rinka nemo wa kai ta bincikowa. Misali kamar wani wanda ya ce yana ambaton date na miladiya. Aibin shi yana aibaton ya samu labarin wane shine aka ba an ba shi kwangila ta internet. Ya ce dalilin hakan Ramadan ya bi shi wata ɗaya yana bin tafsirin don ya ga ko zai sa da awon internet. Ya gan shi yana ambaton da baya ambaton kwanan wata na miladi, yanzu ya fara ambata, to akwai ayat tambaya a nan. Tafsirin wata ɗaya bai ga kuskure ba sai ya ji shi da yana ambaton dat na miladiya. Mutane inda muka yi nisa, Allah ya yafe mai shi ma mu Allah ya yafe mana. To bai halitta irin wannan, ko da ka ga kuskuren shi ka yi magana. Shi ne ma Allah ya hana mu, innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahisha fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke son yaɗa alfasha cikin muminai, suke son a zama a taru a lalace, kowa ya zama ɗan iska, to Allah ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Saboda me? Wani mutum yana ga ƙima wani malami, a ɗauka laifin da yana aikatawa, yana aikatawa, dalilin shi shi yana ganin ƙiman shi, yana kiyaye shi bai aikata, wani jahili sai ka zo ka rinka cewa malam ma yana aikata kaza. Daga nan sai ka ga jahili shi ma ya rinka aikata, jahilai suna aikata. Waye sanan wani abu? Kai ne ka sa jahilai sun fara aikata ai laifuka dalilin ka ce malaman suna aikata. Ko da malaman suna aikata, ko da suna aikata. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu shine mutumin da ya zama aikin shi sabo ne, ya zama mai kana mushtahiran, ya kasance shahararre ne bil ma'asi, mu'linan biha, yana ma alfahari da shi. A mu ba ruwan mu, ba ma kunya kaza, ba ma kunya kaza. Ta irin wannan ba matsala shi. Irin wannan wanda yake yada alfasha, sai a ce to jama'a ku guji wane a dalilin aikata kaza da yake aikata kaza, aikata kaza. Kaga sun sha bamban da shi da wancan. Wannan shi yana ayyata alfasha kuma ma yana nuna ma mutane kamar wani abun alfahari ne, kuma yana kiran wa'ansu zuwa ga aikata wannan. Wannan in ka zo ka gargaɗi mutane, ka ambace shi da abin da yake aikatawa, baka aikata laifi ba idan ya zama ta ga hanyar mai gyara ne, in ta ga hanyar gyara ne. Amma abin da ya yi, in musulmi ɗan uwanka ka san wani asirinsa, ka ruha mai asiri. Ruha mai asiri ruhawa kanka asiri ne. Eh, ruhawa kanka asiri ne. In kuma kace za ka tona, ga hili ga mai doki, tona. Ka tona duk asirin da ka sani. Ka je ka kwanta ka jira kai kuma naka. Ka je ka kwanta ka jira naka, za ka sha mamaki lokacin da nakan zai tonu, ko Allah zai sa asirinka ya tonu, sai ya zama cewa kowa yana gudunka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Haka ne ko? Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Hadisin Abdullahi dan Umar da mai karanta a baya, in kuma cewa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Duk wanda ya zama cikin buƙatar dan uwansa, yake biyan buƙatar dan uwansa, shi ma Allah subhanahu wataala zai biya buƙatunsa. Kun gani a baya hadisi na 25, hadisi na 26, duk mun yi bayani akan mahimmancin biyan buƙatar ƴan uwa. Eh, mutumin da yake kai kawo wajen sharewa ƴan uwan shi hawaye, matsayinsa Allah subhanahu wataala ba zai bar shi ba haka. Imam Tabarani ya fitar da wani hadisi a cikin mujamin shi, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisi ne marfu'i. Yace afdalul a'mali idkhalus sururi ala almu'min.
Mafificin ayyuka shine sa farin ciki ga ɗan uwanka mumini. Farantawa ɗan uwanka mumini daga cikin ayyuka wanda shine mafifici. Mafificin ayyuka shine ka sanya farin ciki ga ɗan uwanka musulmi. Ka tufatar da shi, ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka bashi, ka bashi. Wannan yana daga cikin mafificin ayyuka. Ana hakaito wani zance da cewa Al-Hasan al-Basri ya aika wa'ansu jama'a min ashabihi, daga cikin ɗalibansa, fi qada'i hajatin rajulin, domin su biya buƙatar wani. Fa qala lahum, sai ya ce musu: murru bi Thabit al-Banani, ku biya wajen al-Thabit, fa khuduhu ma'akum, ku ɗauke shi ku tafi tare da shi. Za a je biyan buƙata, za a je agaji. Yace ku biya ma Thabit a tafi tare da shi. Fa atau Thabitan, da suka zo wajen Sabit, fa qala ana mutakif, itikafi nake. Suka iske shi masallaci, manya yana masallaci, ya ce itikafi nake. Da suka koma zuwa ga Al-Hasan al-Basri suka bashi labari, sai ya ce qulu ya Amash, ku ce ma Sabit, amma ta'lam, shin baka sani ba kai Sabit, anna mashiyaka fi hajati akhika al-muslim khairul laka min hajjatin ba'da hajja? Yace baka sani ba biyan tahiyar da za ka yi na biyan buƙatar dan uwanka, agaji da za ka ba dan uwanka, ya yi ka rinka hajji, ka je ka zo hajji, ka komo hajji, ya yi maka lada. Ka je ka yi aikin hajji, ka koma ka ƙara wani hajji, biyan buƙatar ɗan uwanka musulmi guda ɗaya ya yi lada. Suka koma ma Sabit suka gaya mai, sai ya tuna kai sai huta daga itikafi ya tafi tare da su. Saboda me? An gaya mai ga wani aiki da yake falalan itikafi, zama a masallaci ana istighfari ana ibada. Yace ka tahi ka biya buƙatar ɗan uwanka ya yi maka wannan. Diyar Al-Khabbab ɗan Art take cewa wata rana Khabbab ya fita fi sariya, cikin wata tawaga da manzon Allah ya aika. Tace da ya tafi, tace wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake zuwa da kanshi yana tatsan mana nono yana bamu. Aiki ne mai falala, manzon Allah ne yake kula da iyallan Al-Khabbab. Saboda a nuna mana me biyan buƙatar ɗan uwa falalar shi annabi ma yayi. Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, haka ya kasance yana tatsan dabbobi, yana tatsan nono yana badawa gida-gida. Lokacin da ya zama khalifan manzo Allah sallallahu alaihi aka samu hawa take cewa to yanzu fa shikenan sun dora mai khalifa, yanzu mai kawo mana nono babu. Wannan magana sai ta faɗo kunnan Abubakar yana khalifa. Yace wallahi ba haka ba ne, ba na fata dalilin wannan khalifancin nawa ya zama akwai wani aikin da nake yi ya zama wannan khalifancin ya canza ni. Kuma haka ya ci gaba da yi har ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma bil munasaba mun ga manzon Allah yana tatsan dabba yana kai musu nono, Abubakar yana tatsa. Wanda wannan al'ada ne tasu, su ba sa barin matansu wai su je su nemo su kawo, a'a su za su nemo su kawo. Ana ma hakaito wani asar cewa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa kadda wadda ya kawo mini nonon da mace ta tatsa. Ba wai kyaman abun ba, a ragwancin kai ya kai ka kasa zuwa tatsan nonon, sai ka bari matarka ta je ta tatsa. Zaburarwa ne akan cewa namiji ya zama shi yake kula da al'amari na matansa. To haka Umar ya kasance a rayu lokacin da yana khalifancin shi, akwai gidaje da aka tabbatar da kafin khalifancin shi da bayan khalifancin shi, Umar shi yake kai musu ruwa da daddare. Gidajen da babu maza, babu mai latijawa ne ko mata ne a gidan, Umar da daddare da dare ya yi to sun shiga aiki na taimakawa mutane agaji, su kai ruwa wancan gidan, su kai ruwa wancan gidan.
Shi ne ake hakaitowa wata rana Talha da daddare sai ya ga Umar ya shiga wani gida. Yana bin bayan Umar, da ya ga Umar ya tashi yana bin shi, yana bin shi. Sai ga Umar ya shiga gidan wata mace. Talha sai ya koma gobe da safe sai ya taho har wannan gidan ya shiga, sai iske wata tsohuwa makauniya tana zaune. Yace, tsohuwa, ina tambayin ki tsakaninki da Allah, jiya na biyo wani sawu, na ga ya shigo nan gidan naki. Wannan mutumin waye? Menene yake zuwa cikin wannan gidan? Me yake kawo shi? Tace, oh, lokaci kaza, ai wannan mutumin da kake gani tun lokaci kaza, ta ambato mai wani lokaci. Tace, wallahi shine yake zuwa ya kawo mini abinci, in ko kashi ne ko wani abu shi yake kwasa ya kai shi, in ina buƙatar wanki shi zai mini wanki. Aikin shi da yake mun tun tun ni kawai zamne nake, ban san abinci na ba. In wani abu ake buƙata a kwashe a gidan shi zai kwashe na shara, in wani abu ake buƙata na amfani shi zai kawo mini, ba yau ba ne ba. Talha sai ya nadama, ya ce, sakilatka ummuk ya Talha. Talha, da ma ma'aifiyarka ta yi asararka. Ya Talha, a auratu Umar tattabi. Yace, kai Talha, mutumin banza, kaman lisanu hali. Yace, ka rasa wanda zaka rinka bin diddigin shi kana neman asirin shi sai Umar. Yi ma kan shi fada. Hallu shahid, manzon Allah yana yin taimako na mutane na agaji. Abubakar yana taimako, yana yin taimako, Umar yana yin taimako. To wannan kuma a cikin al'ummar mu, in ka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama sai Abubakar falal, sai Umar. To duk suna yi da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka magabata suka biyo bayan su da irin wannan aiki, suna aikata irin wannan aiki. Ibn Umar, in ana bulaguro, in ya ranka za ka yi bulaguro, ka ce, Abdullahi, ka raka ni. Ka san sharaɗin da yake ce ma? To idan muka je muka zauna, misali, ni zan ɗora tuwo, ni zan yi shayi, ni zan ma shimfiɗa, ni zan kawo ruwan arwalla, ma'ana ni zan ma hidima, ka raida, ka raida, ina raida, to bai ji mutum. Sai ya sharaɗa ma cewa ni zan ma hidima. Haka da yawa daga cikin magabata suke. Wata rana ake hakaitowa wani mutum ya fita tare da jama'a wajen jihadi, sai ya musu sharaɗin cewa ni ne zan muku hidima a wannan tafiyar gabaki ɗaya, ni zan muku hidima gabaki ɗaya. Idan aka zo aka zamna, wani zai wanke kanshi sai ya ruga da gudu, shi zai zuwa mai ruwa. Wani ya fidda kayan sun yi dauda, ya ce ni zan wanke. Ya ce wannan shi ne sharaɗi na. Wai ka san abin da mamaki? Sai wannan bawan Allah ya yi shahada. Ko kuma aka ce ya rasu, sai aka zo za a mai wanka, ana fidda rigar shi, a hannun shi sai aka ga an rubuta min ahlil janna, an rubuta ɗan aljanna ne. Sai aka ce wai da wani abu ne ya rubuta, sai aka gani rubutun nan yana tsakanin fata da nama, kawai hasken shi ne ake gani cewa wannan ɗan aljanna. Haka Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi na Anas ɗan Malik cewa wata rana an yi bulaguro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa minna as-sa'im wa minna al-muftir. Mun yi bulaguro tare da manzon Allah, wa'ansu suna azumi, wa'ansu kuma ba su azumi. Ana tsakan tahiyya, fa nazalna manzilan, sai muka aski, muka sabka wani waje, aka aje sansani. A wannan yinin, ya ce yaumin har, yini ne mai tsananin zahi. Habba, ana sabka kowa neman inuwa yake. Kai wanda bai samu inuwa ba ma, wani rigar shi zai ɗauka, mayafin shi ya ɗora saboda tsananin rana. Kai akwai wanda mayafi, kun san lokacin sahabbai mayafin babu, da hannu yake sa yana kare rana. Wallahi ya ce ana tsakan hakan, fasakata suwa, masu azumi sai suka rinka faɗuwa. Azumi ya kai ga rana ga zafi, marar azumi wa Qamal muftiruna, waɗanda ba su azumi na suka tashi. Nan da nan aka zo aka yi rumfa, aka yi wannan mai sunan shi, aka ɗora, aka nemo ciyawa a guje-guje, ana ta agaji. Aka haɗa rumfa, aka yi komi. Ana idawa sai manzon Allah sosai ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. Marar azumi sun kwashi lada gabaki ɗaya. Wannan hadisin yana nuna mana falalan me taimakon ɗan uwa. Mutum zai yi azumi cikin rana yana wahala, azumi ya buga shi har yana faɗuwa, amma ɗan agajin da yake mai agaji ya kwashi lada ya ƙyale shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce marar azumi sun kwashi lada. Haka ma ake rawaitowa wani bawan Allah ne ya musulunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin bulagur aka ma manzon Allah abinci. Sai aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, sahabbai suka ci. Sai wannan mutumin heƙin sa hannunsa. Manzon Allah ya ce mai, malaka, me ya same ka kai baka ci? Fa kala ya ce inni sa'im. Yace ni azumi nake. Ana bulaguro aka zo da abinci, manzo Allah sallallahu alaihi ya ci, sahabbai suka ci. Shi bai ce wa manzo Allah ce malaka, me ya same ka? Ce inni sa'im, azumi nake. Fa kala manzo Allah ya ce kuma ma hamalaka ala zalika, ana cikin bulaguro me yasa kai azumi ne? Yace a dalili kawai dai dan na ga ba wani buƙata da yawa, kana mai ibnani, na zo da yara na guda biyu, ya halali li, suna duk abin da nake buƙata za su ɗauko mini, suna min hidima. Sai manzo Allah ya ce asha ma zala lahum al-fadlu alayka ba'd. Ai su suka kwashe falalai, kai kana azumi su suna kwasan lada, sun kwashe falala. Masu hidima sun yi wannan wanda shi zai ibada tashi ta karan kansa, da wanda zai yi amfani ya kai zuwa ga ɗan uwansa. Haka ruwayoyi suna da yawa. Akwai wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana tare da shi, sai aka zo ake yabon wani, ana cika wallahi wani mutumin kirki ne, ma ra'aina mislahu qat, mu dai ba mu taɓa ga mutumin kirki irin wani ba. Ma kana fi masiri, ko bulaguro ake, illa wa kana fi qira'a, zaka yi shi na ranka da karatun alqur'ani. Dan an zamna ko ya samu waje ta tilawa. Wala nazalna manzilan, in kuma aka sabka aka tsaya sansani da daddare ko kawai zaka yi shi ta yi sallah, yayi ta sallah, yayi ta sallah. To manzo Allah ya ce to in haka ne dabba shi da kayan shi wa yake mai kula da su? Kace mu ne. Kawai shi ba ruwan shi, abinci za mu kama, yana sallar shi, yana karatun Qur'ani shi yana. Manzo Allah ya ce fa kullukum khairu, duk kun yi shi alkhairi, duk kun yi shi. Manzo Allah ya ce duka kun yi shi, tunda dai shi amfani ne yake na karan kanshi shi kadai, ko kuma amfani ne kuke na jama'a. Wallahi kuma wa'annan hadisan da iri-irin su suna ƙoƙarin jan hankalinmu duk yadda muka iya wajen amfanar da ƴan uwanmu, mu yi ƙoƙarin mu. Kuma suna ƙara jan kunnenmu, musamman ƴan agaji. Mutum yana agaji in yayi kuɗi ko ya zama Allah rama kawai ce ya aji teni. Ni ma yanzu malam ne. Ashe so da yawa ma wannan aiki da kake na hidima ya yi wani aikin da mutum zai za ka zo kana yi na karan kanka. Ana za a yi abu na aiki, wai mutum ya rinka cewa ni azumi nake. A ce misali gobe Litinin ana gayyata mutane za a share anguwa, ya ce shi wallahi ni ba yi ba, ni na saba azumin alhamishi da Litinin, kuma in na azumi ba na iya. To ka aje azumin ka je ka aiki, shi yahi alkhairi. Amma sau da yawa za mu ɗauki ibada wanda za mu yi ta karan kanmu da aiki da za mu wanda mutane za su amfani da shi, sai mutum ya rinka ganin kamar shi in ya yi wannan aikin ibada ta karan kanshi ta wadatar mai, ba sai ya yi aiki na amfani da. Tunda yanzu mu za mu mai sunan shi, ina wani aiki na daban, ai duk aikin lada lada ne. A akwai wani aiki ya yi wani aiki.
Shine ake so mutum ya zama yana da fiqhu na daidaita al'amurka, gabatar da abin da yayi akan abin da yana da kyau. Abu ne mai kyawu, amma akwai abin da ya yi shi kyawu, to sai da ka gabatar da abin da ya yi kyawun nan akan wannan abu mai kyawu. Wasu Allah sassanan ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah zai taimaka ma bawa, zai rinka taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. She ƴan uwa, mu zare damtse wajen yin ayyuka na taimakon ƴan uwanmu. Duk abin da aka ci akwai taimako, to mu tashi da ƙarfin gwiwa mu yi shi, saboda zai jawo mana taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai gaba ta gaba kuma lokaci ya yi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa wanda ya daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana, Allah mantar da mu wannan kurakurai. Allah nuna mana hanyar shirya, ba mu ikon ɗauka, ya nuna mana hanyar bata, ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko'ina suke, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Yan uwan da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, sa aljanna ta ce makomarsu. Mu da muke saura, in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah ya ba mu damana mai albarka. اللهم صل على